Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a yayin gabatar da jawabinsa na kai tsaye a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Muna mai ƙara tabbatar muku da cewa Iran bai dace da nukiliya, ƙasar Iran ba ta dace da nukiliya ba, saboda haka a kowane yanayi ba za mu bar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Sannan shugaban na ƙasar Amurka ya bayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza gurin shawo kai rikice-rikicen da ke faruwa a faɗin duniya, musamman a yankin tarayyar Turai, rigima tsakanin tarayyar ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi mi'ara koma baya, inda ya bayyana cewa ba za a bar ƙasar Iran ta cimma dukkan ƙarfin da take buƙata domin ci gaba da sarrafa makamashin da zai kai ta ga mallakar makamin nukiliya a hukumance ba. Shugaban ya bayyana cewa a cikin yaƙin da ya ɓarke tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, ƙasar Amurka ta kai jerin hare-hare wanda ya tabbatar da cewa sun lalata guraren da ƙasar Iran ke sarrafa makaman nukiliya, inda ya tabbatar da cewa ko da ƙasar za ta ci gaba da shirin mallakar makaman nukiliya, to babu shakka shirin nata ya wargaje, sai ta faro shi daga farko. Shugaban na Amurka ya ƙara tabbatar da cewa ƙasar Amurka tana da ƙarfin dakarun sojin da za ta iya kai farmaki matuƙar hakan ta kasance a cikin yankunan ƙasar Iran. Sannan ya ayyana cewa yunƙurin mallakar makaman nukiliyar ƙasar Iran, Amurka ta kawo ƙarshensa ta hanyar amfani da ƙarfin soji, wanda hakan ya taka muhimmiyar rawa gurin lalata shirin tun daga tushe. Shugaba Trump ya ci gaba da cewa bayan farmakin da aka kai cikin yankunan ƙasar Iran lokacin da yaƙin kwanaki 12 ya ɓarke, an yi amfani da diflomasiya gurin shawo kan yaƙin da ke gudana tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Iran, tare da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shugaban ƙasar ta Amurka a ƙarshe ya yi tir da Majalisar Ɗinkin Duniya akan rawar da take takawa, tare da ayyana cewa ƙasashe da yawa a duniya ba sa yin abin da ya kamata gurin hana Iran mallakar makamin ƙare dangi da nukiliya, wanda ya ayyana abin a matsayin wani abu mai matuƙar haɗari barin ƙasar ta ci gaba da ayyukan samar da makamin nukiliya a hukumance. A cikin ƙarshen jawabansa, shugaban ya gargaɗi ƙasar Iran da zimmar ta watsar da shirin da take yi, domin a kowane lokaci ya tabbatar musu da cewa ƙasar ba za a taɓa barinta ta mallaki makamin nukiliya ba. Sannan shirin mallakar makamin nukiliya ga ƙasar ta Iran ba komai ba ne face mafarki, ta ɗauke shi a matsayin mafarki, ta watsi da shi tun kafin lokaci ya ƙure mata, inda ya ayyana cewa ƙasar Amurka tana shirye da ƙara komawa domin lalata dukkanin wani shiri da ƙasar take yi domin sake kunna shirin nata na mallakar makamin nukiliya a matsayin wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa a bari ta mallaki makamin ba. A wani ɓangare na jawabin shugaban, ya soki yunkurin da wasu ƙasashe na tarayyar Turai suke yi, inda ya ayyana abin a matsayin babban kuskure na ayyana 'yancin ƙasar Palestine da ke kusa da ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila ta soki al'amarin tun a karan fari da zimmar cewa wani al'amari ne wanda zai dagula yanayin tsaron ƙasarta.